Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa cikin sabon shirin wasan kwaikwayon Sarkin Dala daga nan Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
A'a, ya Salim.
Yusra.
Wai me yake faruwa a gidan nan ne tun ɗazu nake ta jin hayaniya?
Yusra, dama ina so in ganki wallahi. Kin san ki ta wuri na ce. An da wani abokin shawara a gidan nan sama.
Ta samu ne?
Ba wani samuwa da ni yanzu an caja ni kaina a buge.
Me ya faru? Ba dai matsala ba ce.
Kawai daga na je na gaida daɗi. Muna maganan mu na mutunci yana har yana yaba mu. Ina Hamid?
Yana can cike fa karatu yake.
Yau sai ya je ta yin karatun nasa. To, wai daɗi. Ina Nafisa?
Nafisa da yadda ka kawo ta kwana a gidan nan ɗin nan?
Wai a lallai ko ina so ko ba na so sai na aure ta. Ni kuma na faɗa wa daɗi I have to make a choice. Because I have so many women in my life.
Ya Salim. To ita me laifinta? Ba na ga tare kuke yawo da ita ko ina ba? Tabbin can. Kun ji halin mazan fa kenan.
A'a.
To kai
tsaya ki ji.
Ina jin
Yusra, ba ina nufin ba na son ta ba ko kuma ba zan aure ta ba or something. But abin da nake faɗa wa daɗi shine ya kamata a bani time. Saboda ina da 'yan mata Ina da 7.
Tana son ka? Tana son ka?
Wanda daga cikin tana so na.
Kana son ta?
She loves me a lot.
Kana son ta?
Ina son ta.
An gama. Maza zan je gurin daɗi.
Abin da nake faɗa har yanzu ban yi deciding ita zan aura ko ba ita zan aura ba. I want to make a decision. I want to decide on wa zan aura.
Gaskiya ya yi Salim, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Ko mai fa mu ringa yi muna jin tsoron Allah. A ce yarinyar nan a makaranta ba ta da kowa, daga ina ka fito Salim, ina za ki Salim, sannan ka ce za ka juya mata baya. Ai magana ce ta Allah gaskiya, in dai kai mata haka baka kyauta ba. Saboda ko me ya faru da yarinyar nan zan iya cewa kai ne sila. Sannan fa yarinyar nan ba 'yar ƙananan mutane ba ce, 'yar sanata guda fa. Ha ba ya
Sanata ya kai gwamna, ni fa ni ne first son of the state ba. Ni fa ni dan gwamna ne, Dan gwamna kuma.
mace ce. Ita mace ce.
Kaga ita taɓa tunanin zaki kware min baya ki ji
ba kware baya ba ne gaskiya, da in baka son gaskiya dan Allah matsa in wuce in tafi gurin daɗi.
Ke ma juya min Wannan ciwon ya mace na ya mace kenan kike so ki nuna mun.
Matsa mun, matsa mun.
To shikenan ku je. Ai dai ni ne da auren ku. Shikenan.
Kai a'a ta a bani fili ne tambarin gwanina, mai magana guda ɗaya ne ya fi sa ta ƙarya.
Gwamnan Dala.
Ashe zaki ba a maka wargi.
Gwamnan Dala.
Sun kasa su karo da jirgi.
Gwamnan Dala.
Ibrahim Bello mai gidana ne.
Gwamnan Dala.
Mai kishin al'ummar jihata ne.
Gwamnan Dala.
Mai ilimi gwamna kuma fitacce ne.
Gwamnan Dala.
Jajirtacce na masananne ne.
Gwamnan Dala.
Ibrahim Bello gwamna kowa ya bi.
Ai ban da lambar, ban gane ba wa ke magana. Allah sarki, to ya gari ya jama'a? Wallahi lafiya ƙalau, na gode, alhamdulillah. Masha Allah, wallahi alhamdulillah.
Dadi. Dadi.
Mama na?
Tun ɗazu nake tsaye na ga kana waya dai. Ga na kawo ma.
To na gode, Allah ya miki albarka.
Yawwa. Dadi, ba ɗan wani abu ne?
Kamar me?
Dadi, ka san ba mu da wata magana sai ta ɗan kuɗi haka ko ɗan sabon abu da zaka siya mana.
Ke ba kya jin kunya ne? Ba ki san kin girma ba? Kullum ki zo ki ce kuɗi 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 kuɗi. Yanzu sa'o'inki da yawa sun gama karatu suna aiki. In kuɗi kike so a nema miki aiki yadda za ki dinga samun kuɗi. Amma kullum in baki, yaushe na baki miliyan nawa na baki last week?
Dadi, duk ba saboda kuɗi ake aiki ba. To kana da kuɗin nan, aikin me zamu
A'a, dakata da Allah, bayan kuɗi na ku kuɗin gwamnati kuke so in dinga iba ina ba ku.
Kayan gwamnatin mu ma duba na gwamnatin ba ne?
Nawa kike so?
Yauwa daɗi, daman wata classmates ɗin mu ce za ta yi birthday gobe. To ina so na yi surprising ɗinta da gifts ɗin da ba a taɓa bata ba. Shi nake so ko ɗayar da dai 50 ma zan ce to, amma 30 miliyan ma ta isa. Bai fa ɗan siya mata wata ƙaramar mota ba.
Dala gabar ki bani waje.
Dadi, dan Allah,
Dala, dala ke yi mun shiru. In ɗauki 30 million in baki ki kai wata a zaman gift.
Anya ku kina da hankali?
Daddy fa kai ma mu ma fa duk kana ba mu, kuma kowa ka ce na gwamnati ne, ai ita ma 'yan gwamnati.
A'a, ban taɓa cewa ina iban kuɗin gwamnati in baku ba, wannan haram giya a gidan liman. Ina dai muku adalci a iya abin da Allah Ubangiji ya hore mu, amma ba zan taɓa ɗaukar naira miliyan 30 in baki ki je ki samu wata ki ce mata ga kyauta, ba ta san me a cikin ba ta bashi a wajen ƙasa ce, sai dai baki miliyan 4.
4 million?
4 miliyan zan baki mama na.
Kai kai, ai kowannan ce ni mummy za ta iya ba.
To zan baki miliyan 5.
A'a, gaskiya Daddy. Dan Allah Daddy, 30 ɗin dai.
Kin cika rigima ba Tun kina karama akwai shekarar da na so shinkafa yar waje, kina kankanuwa kika rarrafa kika kawo kika yi fitsari a shinkafa, wallahi zubarwa muka yi, wallahi ta cika abun nan, wallahi. Ga 10 miliyan.
Yawa Daddy. 10.
10 miliyan ya miki mana.
To ba zan dai sai mata gift ba, bai fana yi man fetur ɗin zuwa wurin mu.
A wani gari za a yi? A wani gari ne har za ki sha man miliyan 10?
A wannan garin za a yi.
A nan jiha ta mu ta Dala?
A nan za a yi, amma ai kaga zan je gyaran jiki Dubai.
Dubai gyaran jiki? Ke da Allah dawo mun da kuɗi na.
Haba Daddy, Allah.
Ke Na gaya miki kar ki ƙara hawa jirgi ba da sani na ba. Rannan na gaya miki, na ƙara nanata miki. Kar kowane ɗa a gidan nan isa ke zuwa airport ya shiga jirgi ba da sani na ba.
Daddy, a tunani na
Ɗauko min jakata da Allah.
Ke zo gada mai gozo na sha ruwan Allah in baki babbiya ta ba ina tsalle in tarwa maki mari. Abun sanin ki ne huna sauwaƙe maki kuma na ce ki kwashe kayan ki kin kwashe kin gidanku. Gashi kuma yanzu na ga kin dawo.
Ai mai gida zanzaro, in dai kana shiga cikin gari kana so zuman nan ta Alhaji Murtala Sise ta kamfanin Sise Holi, to da ni da kai mutuka raba.
Au kin ga tawa an shi dan lakata.
To zanzaro ila haira.
Sise Hone mai kawo nagartacciyar zumar da ba ta da haɗi daga icce sai mazubinta, wacce Kanawa suka gwada suka ga amfaninta kuma suke addu'a da san barka.
Ai da ka sani ni kai nan zanzaro ina sarin ta in kai ma 'yan uwanmu da ke can garin ciwon kukun wankun.
Malam Zanzaro Sise Honi domin sayan ɗaiɗai ko sari. Mazaunin Sise Honi na farko yana nan a kasuwar Dawanau kusa da tasha, hannun riga da shagunan ɗan gawan, ko ɗayan mazaunin su da ke Bacirawa gidan Inna, hannun riga da asibitin Waziri Gidado, ko kuma Sharaɗa Bestiri gidan Asama'u Ado Bayero. Sai sabon mazaunin su da ke Kurna, hannun riga da Rufaida. Sai babban wurin da aka buɗe Katsina Road, babban Plaza New Akeja, ko ka tuntuɓe su ta nambobin waya kamar haka: 08029826060 ko a 07060736765.
Gaisuwa nake wamban dala.
A Zinaru, wai ke anya kwa dai ba kuɗin masarautar nan kike ci ba? Naga kamar ma kin fi ni cin kuɗin masarautar nan jiya da kike ƙiba.
To a in kuɗin masarautar ma nake ci, ai tare muke ci da kai.
A'a, a'a. Ke fa da mun can tun da na auro ki ba wani ƙiba ne da ke ba, amma yanzu jiya da kika zama A'a, to ai ba haka ba ne ba.
Ah, gori ne kuma yanzu ya tashi. A'a.
A can masarautar ku da na je na auro ki ba ki kai haka ba.
Ai dai shi kenan, a bas zancen kawai.
Wai ɗazu abincin nan da kika yi ni kwa yayi daɗi.
Ko dai a sa maka waigi ne?
A wai ba wani waigi, kawai da yayi daɗi. In kika yi girkin nan sai na jikin koma kamar 'yar shekara 15.
Ka je ka daina fasa mun kai.
Fulani Zinaru mata a gidan Wambai.
Yauwa, Allah ya taimake ka, ina son daman tambayar ka. Wani farin doki na gani a cikin shamaki.
Farin doki a cikin shamaki?
Eh.
Na manta Zinaru, ban miki maganar ba. Dokin nan da kika gani ai doki ne na gidan sarki wanda Fulani Tangaran ta bawa deputy kyautan nan. Wanda muka taɓa magana da ke kwanakin nan.
Eh, na tuna, na tuna.
To shine sarkin dogarai ya zo ya ban labari, na sa Balarabe ya je ya ɗauko mana shi cikin dare. Sai na sa to amma yanzu ni tunanin da nake yi ma zan je zan mayarwa da Fulani Tangaran dokin nan, zan mai da shi gidan sarki.
Me yasa to?
To ai ba namu ba ne ba, zan mai musu da abin su dan mun yi magana da Fulani Tangaran, idan na karɓo dokin nan in mai da shi cikin gida.
Bai kamata a mai da wannan dokin ba saboda ni yayi min kyau, a bar shi a wurin kawai in dinga ganin shi.
A'a, ta ya zan ban miki doki? In na ban miki doki ke da ba hawa kike ba, duk san ki da kwaɗayin dokin nan na fiki, amma haka zan haƙura. Fulani Zinare, ya kamata mu haƙura da wannan dokin.
A'a, bai kamata gaskiya a maida wannan dokin ba, ga wata shawara mana.
To wace shawara ce? Ni dai tunani na a mai da dokin nan.
Ba Alhaji ɗan kasuwa yana son sarauta ba?
Kwarai, kuma muna ta samun hatsaniya da shi dan kwanaki ma ban wanye lafiya ba gaskiya, saboda kin ga ina ta karɓar kuɗin shi, ina ta cewa za a yi sarauta, za a yi sarauta, har yau shiru. Fada ta ƙi ta mun approve akan wannan sarautar tashi.
Ai daman ba za ta yi ba. Kana ji, yanzu abin da za a yi, ka ɗauki dokin nan ka haɗa mishi da rawani da alkyabba, kawai ka je ka kai mishi ka ce an mishi sarauta. Kaga shi kenan kun rabu lafiya.
Zinaru? In ɗauki doki in haɗa mai da alkyabba da rawani da riga ma in ce an mai sarauta?
da rawani duka, Eh.
A'a, haka ko zai yi kuwa?
Ai farin dokin yana da ɗaukan ido.
Kuma kin ga kin zo da shawara, bai san harkar sarauta ba. Idan ne mai haka na ce to ga doki ga kaya, in ce ai an maka sarauta, ta zauna.
Shikenan.
Sai ya je can ya ta cewa shine ajiyan dala, kuma ba a yi mai ba.
Ba a yi mai ba.
Kin ga mun ɗora shi a ganga.
Shikenan.
Da ban kina da wannan kaifin basira Zinaru. Kai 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 kai. Kin zo da magana kuma ina ga hakan zafi. To amma kuma in dai muka hakan gaskiya ya kamata ki samu ki je ko kuma mu je tare a ƙare mana addu'a.
A dole ne wannan.
Dutsen nan zamu ji, saboda shi kanshi Alhaji ɗan kasuwan so nake a rufe bakin shi. Mai martaba ma a ƙara kulle mun bakin shi, ni inda da dama ma so nake a matso mai da sa'in shi kusa kusa. Da ya shuɗe sai in hau kai. A to saboda kin san abubuwan ne ba a sanya a cikin al'amuran sa, kuma na ji tangaran ma wai ita ma fa sarautar nan take so.
Eh?
To ban sani ba da wasa take gaske take, yayi tangaran dai ta ce min wai ita ma in zauna za ta zama sarauniya. Ni na kasa gane
inda Allah dai maka sarkin nan in zama Fulani.
To amma kuma gaskiya magana shawarar na haka za a yi.
A haka za a yi daman dole in yanzu zan garzaya in ɗauki mayafi na in garzaya in tafi wurin na kan dutsen nan.
Amma kuma yanzu idan Alhaji ɗan kasuwa ya je ya dinga cewa an mai sarauta, an mai sarauta.
Ai rufe bakinsa za a yi.
A rufe bakin shi za mu yi ko a nan ne za a yi wannan ada?
Yawwa shine.
Fulani, Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Ki dinga kawo min irin wannan shawarwari na arziki, za mu ci gaba da zaman mu zama lafiya.
Insha Allah.
Eh to ba ni.
Maza dai ku taho, motoci gasu, ma gata, ga DAF 95 na Mercedes gata, ga Iveco duba, makmamin kawo, wata tanka ma, LPG tanka. Baya ga motoci kala-kala da muke da su, muna da kiran na ɗaukar kaya don nauyin kayanka idan ka zo za a ɗaukar maka ko a sauke maka shi cikin sauƙi. Muna nan a lamba 3A opposite Federal Secretariat ko a gidan Gano dalar gyaɗa kan titin Katsina Road, duka dai a Kanon Dabo, ko a sabon reshen mu YAM Worldwide Ventures da ke bypass Na'ibawa Flyover a Kanon Dabo. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 0806 908 1690 ko 0803 642 0667 ko 0803 659 9863. Abba B Motors and YAM Worldwide Ventures, taho kanka tsaye malam, a biya maka bukatunka, kana jin daɗi kana nishaɗi. YAM Worldwide Ventures, kamfanin motocin zamani. Motors Nigeria Limited, daidai da buƙata.
Abutex kantin ado don sutura.
Suna kiran ku.
Maza garzaya wajen caɓa ado. Ina amare angon bikin ku ya wuce da gawa.
Tabbas a gidan da babu atamfofi da sauran suturin kantin Abutex, to adan su bai kammala ba. Eh, shakka babu, da shigowar ku kantin Abutex za ku yi tozali da dan karatan karan atamfofi, falla fallan leshina da materials, galla gallan shaddodi manya da ƙanana, ya dukan maza na alfarma, tsala tsalan dogayen riguna na mata wato a baya. Muna da sauƙin farashi ga masu siyan ɗai-ɗai ko sari. Abutex muna shago mai namba 11 kan titin Unity Road kusa da bankin Stanbic IBTC, da kuma wani kantin namu a gidan Nuhu Kandara shago mai namba 10, ko ku tuntuɓe mu a wannan namba 08050281516 ko 08093484642 ko 07038796859. Abutex muna sai da ɗai-ɗai ko sari.
Ku sanya kwalle ku yi tozali da shagon abu ta su kule ka.
Ku siya.
Mami, mami, kai. Mami, kina son cin kwai. Ha ba mami. Wai ba an hana ki cin kwai ba?
Ke zan kifa miki mari, an hana ni ci ka in ci kuke ci ku? Kyale ni in ci daɗi.
To yanzu mami, idan wani abin ya same ki fa?
Ba abin da zai samu sai abin da Allah ya so. Daman so nake in tambaye ki. Kun haɗu da daɗin ku?
Daga wurin shi ma nake yanzu.
To ya aka? Me kuka tattauna? Me ya ce miki?
No, ba wani abun ba ne, na je wurin shi ne akan bed da Hafsa. Ake san Hafsan nan ma. Classmates ita. Ita.
To sai aka yi yaya?
Shine ya bani 10 miliyan, to 30 ma na roƙa gaskiya mummy ma in zaki dan roƙe shi ya ƙara min. Me zan yi da 10 miliyan?
Ki kai shi ina? Me zaki, kayan ɗaki zaki sai mata ko me?
Gift zan bata.
Ke da kika yi naki me suka baki?
Ah, ai ta babanta ba gwamna ba ne.
Au to ke dan gwamna ne ke sai a kwashi kuɗin jama'a ki je ki birthday da shi. Bayan nan ni abin da nake magana kai, bai miki wani zance ko na aure ko wani abu ba?
Aure kuma. Ya Salim ne dai muka haɗu da shi a hanya yake min magana ko daɗi ne ko ke ce sun mai magana auren. To dai ban fahimci ma zancen ba dai na bar shi anan.
Shi daɗin naku bai ce miki komai ba kenan.
A'a, me zai ce min daɗi kuma?
To yanzu abin da nake so, saboda na san abin zai gangaro kanki. Tunda an yi wa'incan maza ne ma. Ya sa su a gaba yana neman ya musu auren dole. To balantana ke da kike mace, kuma daman shagwababbiya, gashi daman abubuwan da kike sai a hankali. Idan zaki shiga hankalinki ki shiga, gwara tun da wuri kafin ya zo ke ya ce miki wani dan mai gadi ko dan waye zai iya yi. Tun da gashi Salim dai kina gani Salim da girman shi da komai din shi, wai sanata zai bashi.
Mami, sai ki bani dariya. A'a, ha ba mami, ai suna son junansu.
Kin ji ko? Kin ji rashin hankalin ko? Rufe min baki. Kwata kwata har Salim din ma ba kwa gane me a inda aka dosa, ba kwa gane me ake nufi. So ake yanzu an ga miki auren so wai ake yanzu.
To zaka so wanda baka so ne mami, ku ba auren soyayya kuka yi ba?
Au dukan ku za ku haɗa baki ku zan fa ƙyale ku ba. Ina neman muku yanci wallahi zan fita harkan ku duk ya je ya bawa inda ya ga dama. Ni dai ba gashi ina zaune gidan nawa mijin ba, ba wanda zai daga min yatsa.
Mami, ni me ake buƙata? Ni fa ba ni aka yi wa zancen auren nan ba.
Yanzu ina gaya miki.
Ya Salim
Na san zai gangaro zuwa wurinki. Idan zaki nutsu ki ga ki fito da wanda zaki aura tun wuri saboda da ya tayar da zancen ki ce gawa ne. Yanzu da wa kike tare ma tukunna?
Mami ke ma dai kaman biki san Sadiq ba?
Da wa dai?
Haba mami, ai ni ba wanda nake so sai Sadiq ni ko gobe ma a daura.
Waye Sadiq?
Dan gidan deputy mana.
Diputin ina?
Deputin daɗi mana.
Oke, wannan fasbon din nashi?
Shi.
Wanda ran nan na gan ku tare.
Yawwa.
Au soyayya kuke kenan.
Eh mana.
To, la ba'as ake cewa ko? Ba zan ce a'a ba, ba zan ce eh ba, amma da dai da wanda ya dan fishi da ma fi so.
Mu muna son ma son mu, muna son junan mu.
Ƙasan babanki fa yake ba fa saman shi ba. Ba za ku hararo na sama ba shi yasa Salim nake ce mai ya je ya ga yar shugaban ƙasa ƙawata ya fi.
To ai nan gaba shi zai nan gaba shi zai
Ke fa ƙasan babanki fa yake yanzu ba wanda kika sani da yake dan son ki da yake dan sama sama.
Man duk yan party ne wa'annan.
Ke na ma tuna. Kin san wannan Sadiq ɗin shine kullum in kuna waya sai ki ji an ce deputy ya tafi ina, matar shi ta tafi ina, an tafi kai shi asibiti. Kin san da wannan ko baki sani ba? Shi kike so?
Mami, da next month ma zan raka shi Cairo.
Me jinyan? Kin yadda kin aminta kenan.
Ba fa jinya yake ba, yana zuwa school muna tare kawai ciwo ne da kowa zai iya yi.
Me yake yi in ba Ha?
Kai.
Oke, a kan shi kin san ciwo kowa zai iya yi. Tashi ki ban wuri.
Uwar gida, lafiya ko kika zuba tagumi?
Mai gida kenan, ai ka san watan azumi lokacin fargaba da tashin hankali na ya zo. Ba na iya gudanar da azumi yadda ya kamata.
Ba ki da labarin Dr. Jamilu, masanin itatuwa da tsirrai, wanda yake bayar da ingantattun magunguna? Da zarar kin yi amfani da magungunansa, za ki iya gabatar da ibadar ki cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Dr. Jamilu Allah ya yi masa baiwa wajen bayar da magunguna iri daban-daban domin ƙwararre ne ta kowane ɓangaren cututtuka.
A ina zan iya samun Dr. Jamilu?
Dr. Jamilu na nan a Zoo Road, gidan ɗan Asabe, kusa da ofis ɗin Rarara, ko kuma a kira lambar waya kamar haka.
08035505552 ko kuma 07068564279 ko 08138812277.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin, sai ku biyo shafinmu na YouTube da sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Abba Lafazi wanda ya tace shirin da tallafin Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi, Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta shirya shirin. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.